بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, da farko, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka a cikin wannan wata mai albarka domin mu yi wa juna wasiya. Allah ya ce, "Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Ku yi wa juna wasiya da gaskiya da kuma hankuri. To, an ce mun abin da zan yi bayani kai shine fitintunu da ke samun musulmi da kuma mafita. Daman na san wato muna ƙarshen zamani. Ƙarshen zamani kuma cike yake da fitinu, fitintunu. Shi yasa ake wasu littattafai ake cewa Kitabul Malahim wal Fitan. Littattafai malamai sun rubuta na yaƙe-yaƙe da za a yi da fitintunu da za su shafi al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duka duka fitinonin, duka fitinan da za ta faru, ba wata fitina da tafi musiba, tafi girma kaman ɗauke ilimi da za a yi, jahilci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani za a ɗauke ilimi, yurfa'ul ilm wa yanzilu jahal. Kun san in an ce yanzil, yana saukowa. Wa yanzilu minas sama'i ma'a, Allah na sauko da ruwa daga sama. To, ƙarshen zamani jahilci ne za a rinƙa ruwan shi yana saukowa akan mutane, jahilci. Akwai wani Lubid ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam tun yana Madina ya duba sama ya ce, "Hana al'an an yurfa al-ilm." Tun lokacin Annabi ya ce lokacin ɗaukar ilimi ya kusa yi. To amma kuma in abu daga lokacin Annabi shekara 1000 ma ai kusa ne, domin duniyar nan ta daɗe shekara biliyoyin shekaru. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Shekara 1000, 2000 kamar kyaftawan ido ne. Sai wani mutumin Ansari ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce, "A yurfa ilm, za a ɗauke ilimi, kuma gashi mun karanta Alkur'ani, iyalanmu sun karanta Alkur'ani, yaranmu sun karanta Alkur'ani, kuma a ɗauke ilimi?" Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Da ina tunanin kana cikin mutane masu fahimta a Madina." Amma da yawan nan magana kenan, sai manzon Allah ya gane bai cikin su. Sai ya ce mishi, "Baka ganin Yahud da Nasara? Allah ya ce, bimastuhfizu min kitabillah, Allah ya bi musu littafin Allah su tsare shi. Ga Taura a hannun Yahud, ga Injil a hannun Nasara, amma kuma duk da haka suka ɓace." Ma'anan shi, Kur'ani na hannun musulmi, kuma za a zo zamanin da za su ɓace. Ga Kur'anin kuma amma sun ɓace. Domin me? Ba sa bin abin da Kur'ani ya koyar. Kuma yanzu duk wanda Allah ya ba shi ilimi, wanda Allah ya ba shi fahimta, zai ga cewa lalle an ɓace. To, jahilcin da za a saukar ƙarshen zamani shine babban musiba, domin za a zo fitinoni su kasance mai hankali ma zai ruɗe, mai hankali ma zai ruɗe. To balle wanda Allah bai ba shi ilimi ba. To mafita daga cikin jahilcin da Allah zai saukar ƙarshen zamani shine Ku tattaro ilimin da aka yadda da shi a lokacin da fitinonin ba su zo ba. Shine ilimin magabata, ilimin mutanen farko. Kamar yadda baka karanta Kur'ani yadda kake so, dole dai sai ka koyi riwaya. In kana Hafs an Asim, ita kake yi. In kana riwayatin Warsh an Nafi', ita kake yi. Ba za ka ɗauki Kur'ani kawai ka dinga karanta shi ka ce alif lamin sai ka ce alam. Sai ka koya, sai ka koyi maliki yawmiddin, sai ka koyi macewa maliki yawmiddin, sai ka koyi Kur'ani da riwayar shi, riwaya daga ƙira'a ta imam dole. Amma in ka ce ka karanta Kur'ani lugatan kamar yadda ake karanta Larabci, ba Kur'ani kake karantawa. Haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mai inganta hadisai sai malaman hadisai wanda suka kware a inganta hadisai, irin al'imam Bukhari, Muslim da dai kutubu sitta, na ƙarshen su Ibn Majah. Akwai Abu Dawud da Tirmidhi an Nisa'i, suke inganta hadisai. Wanda ya zo maka Qur'ani yana da ƙira'at, ƙira'at sun fi 100. Akwai mutawatira, akwai ƙira'at sahiha amma bata kai tawatur ba, ahad, ita ma duk ba Qur'ani ba ce. Akwai shadda, ita ma ba Qur'ani ba ce. Cikin 100n nan malamai sun cire 10 mutawatira. Cikin 10n nan an cire sitta mutawatira. Cikin sittan nan an cire biyu wanda suka game duniya, shine Hafs da Warsh. A shi yau in za ka koyi Kur'ani, kada ɗayan biyun nan su kubce maka, ko kai Hafs ko kai Warsh, don su mene asah. Sauran ma duk ana yi da su, amma ba su shahara ba kamar wannan. To me yasa ga wadda ta shahara sai ka je ka neman wata riwaya? Maimakon ka yi Warsh sai ka je Qalun. Qalun wai kai kake so ka karanta, ka zo kana mutane karatu suna gyara maka karatu, kai kana kan riwaya ta gaskiya, amma da kai dan muka gaba mutum ya ta gyara ka, to me amfani? Sai kai ma mutane Warshin da suka sani ko. Haka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda suka inganta, akwai wanda ba su inganta ba. In kowa ya ce kowane hadisi ya gani ya zai jawo shi, to za a yi matsala, kamar wanda ce kowace riwaya gani. To haka fiqihu, Allah bai ban mu ba sai da ya fitan muna da manya-manyan malamai suka fahimci Qur'ani, suka fahimci hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fahimci yanayi, suka fitar da fiqihu. Shi ma fiqihun nan ya zo muna mazahib, ba riwayat ba, wa mazahib, mazhab mazhab. Duk inda ka ji an ce za a ba da hukunci, to dole sai da mazhab. In ka ɗauki hukunci ba mazhab, kamar wanda ya je karanta ƙira'a shadda ya sallah da ita, bai da sallah. Kamar wanda ya je ga hadisi ya inganta hadisin ba tare da a'imma shugabannin hadisai suka ce wannan ingantacce ba ne, shi ma bai da ibada. To haka shi ma fiqihu sai ka ɗauko shi daga magabata. To ilimi ne ya ɗauke, sai jahilci ya sauko. Yanzu mutane suna inkarin fiqihu, suna cewa fiqihu kuskure ne, akwai kaza, akwai kaza. To ba babban kuskure kamar shi, kuma ya ƙara tabbatar da cewa lalle jahilci ya sauko. Kamar wanda zai ce ƙira'at kuskure ne, kamar wanda zai ce tashih hadisai kuskure ne. Inda akwai lokaci sa tsaya muku bayanin duka duka wayannan abubuwa, amma yau fiqihu ya dame ni, domin shi ne in baka san shi ba sallaka za ta iya ɓaci, in baka san shi ba ma komai naka na addini da kai aikin banza ka yi. Shi yasa na zo da shiri, maganan maganin za mu yi, ba maganan cutar ba, kowa ya san cutar. Na zo da shiri daman na yi wa'azi cewa irin wa'azin nan da kuke ji wata ɗaya, da tun ranar farko, tun ranar farko An sa muku littafi ana karantawa babi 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 babi, maimakon kawai ka tsaya kana saurare. Me Allah ya ce? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Iqra, iqra. Hanyar karatu fa ita ce hanyar ilimi, ba saurare ba. Karatu, iqra, ka karanta kuma ka rubuta da alƙalami, shine hanyar ilimi. Amma kawai ta saurare haka zai shiga nan ya fita nan. Amma an sa littafi ana karantawa. Saboda haka tunda azumi Allah ya sa muna shi ya zama wuri ne na haɗuwar musulmi su yi ibada tare, su ji yunwa tare, kuma su yi junansu wasiya da azumi da tafsiri. Da wannan lokaci ne inda muna so sai mu yi amfani da shi mu ilmantar da kanmu addinin musulunci. To yanzu nan na zo muku da littafi Al-Akhdari. Kun san dai musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ga sunan guda 60 ne, amma kuma na ga kamar kun wuce 60 ko? To abinda za a yi, ina hajiya, ina kwamanda, abinda muke so a yi shine a ƙidaya mutum biyar sai a ba su ɗaya, mutum biyar sai a ba su ɗaya, don ya ɗan oto bismillah, kun gane? Sai su biyar ɗin sai su haɗu a ɗaya. In an ƙara lecture tsakaninsu sai su ce mun ban wance. Kun gane? Shine ta'awun, wa ta'awanu alal birri wa taqwa. A ƙidaye mutum biyar a ba su ɗaya, a ƙidaye mutum biyar a ba su ɗaya. Kai yanzu yanzu nan ai karanta shi zamu yi, zamu fara darasi na farko yau. Ina fata insha Allah shekara Allah ya kai mu baɗi, Allah ya kai mu baɗi. Ina fata bayan an ba ku littafin nan ku ci gaba da karanta Al'akhdari. Insha Allah shekara mai zuwa na yi tanadin kyauta. Zan zo zan yi tambaya ne, wanda ta ba da ansa daidai to wannan za ta ci kyautan nan. Saboda haka kafin shekara ya zo ga Akhdari a gabanku, wanda bata samu ba yau ta saye shi, ₦300 yake. Bayan darasin yau ku ci gaba, ga malamai nan birjik a cikin ƙasa, maza da mata duka. Wani mijinta ya iya, wani ɗan uwanta ƙaninta ya iya ko wanta ya iya, wani kuma a islamiyansu suna da malama da ta iya. Insha Allahu Allah ya kai mu baɗi, za mu zo da kyauta wanda ta ci jarabawa, insha Allahu za a ba ta kyauta. Allah ya taimake mu. Ai ban san kuna da yawa haka ba, da mun karo da yawa. Na ɗauka mutum 30 ma. Eh?
Wasu ma malam suna waje da yawa.
Oh, Allah sarki. To ba komai, ba komai, insha Allah.
Wanda ba su samu ba su yi hankuri su saurara da kyau, za a yi rikodin sai su samu wannan littafi su bi abin da aka rikodin. Wanda ba su samu ba ku yi hankuri ku saurara. Maganar fikihu, koma gidan nan take, ba za ta ce a'a zan jira sai ya zo ba. Za ki ce za ki jira sai ya zo ba, tunda kin san kin kuskure, ki roƙi Allah, astaghfirullah wa atubu ilayhi, ki gaya ma iyayenki wallahi na yi kuskure, ni ne ke da laifi, don Allah ba ku, amma a jiya ba shi hankuri, don Allah na shiga haƙin shi. Ai wannan sai mumuna za ta iya wannan ko? Saboda haka ku gyara imanin ku. Shine in mutum ya kasance yana cikin ma'asiya, shine ya turkul ma'asiyati fi sa'atiha, a lokacin da yake wannan laifin ya bashi. Wala yahillu lahu an yu'akhkhira tauba, bai halatta mutum ya jinkirta tuba. Wala yaqulu hatta yahdiyani Allah, kuma ya ce sai Allah ya shiryar da ni zan bar zunubi, kada ya ce. Fa innahu min alamati shiqa wal khadlan wa tamsil basira, domin yana da cikin alamun shiqa. Shiqa shine rashin sa'a. Wal khadlan kuma wanda yake Allah ba zai taimake shi ba, da kuma ɓacewa basira. Duk wanda ya ce ba zai tuba yanzu ba, ya san yana laifi, wai zai jira sai daga baya sai Allah shirar da shi, to wannan yana cikin alamatu shaqai wal khadlan wa tamsil basira. Allah ya shafe mishi basira, wa khadlan kuma ya wulakanta, ba wani taimako da zai samu daga Allah. Kuma alamatu shiqa, shaqi ya zama abun tausayi. To wannan shi duk bayani ne shimfiɗa na fiƙihu. Me alaman me ne shuruɗin tuba, mutum ya tuba, me sharuɗan? Eh, annadamu ala ma fat. Sannan me kuma? To masha Allah. Sannan me kuma? Min umrihi. Tayyib, ya kyau. To yanzu za mu shiga wani babi. Yajibu alaihi hifdh lisanihi min al-fahsha'i wal munkar. Yajibu alaihi hifdh lisanihi min al-fahsha'i wal munkar. Ya wajaba mutum ya tsare harshen shi daga alfasha da munkar. Wal kalamil qabih, da magana wadda yake mummunan magana. Mutum an ce tsare harshen shi min alfahsha, duk wata magana ta alfasha ya tsare harshen shi. Wal munkar, duk wani mummunar magana ya tsare harshen shi. Mumuni, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya faɗi alheri ko yayi mai yayi shiru. Shiru ma ibada ce, shiru. In dai ba za ka faɗi alheri ba to kai shiru. To kun ga mutum ya kama harshen shi. Kuma munkar, duk wani muguwan magana kada ya yi ta. Wal kalamul qabih, magana wanda yake mummunan magana kada yi shi. To wa aymani talaq, aymani talaq wannan maza ne, ko da yake ma mace za ta iya rantsuwan saki in mijinta ya bata igiyarta. Wata mace takan matsa ma mijinta fa, ta matsa mishi, sake ni, sake ni, sake ni, sake ni, sake ni. Shi kuma baya son ya hadde, masalan ya ɗauko ta daga wurin uwayenta, bai so ya saba musu. Shi dai da a ce ya sake ta gara dan bai so ya saba ma uwayen. To don ya fita daga matsala sai ya ce ma matan, to kin gani tsakanina da ke igiya uku ne, na mallaka miki igiya ɗaya ki riƙe. Yanzu ke za ki saki kanki kenan. Kun ga ya huta. In ta saki kanta sai ya ce to daman gashi ita ta saki kanta ba ni ba ne.
Kun ga kenan mace na iya sakin kanta ko? In ya bata igiya biyu, igiya biyu. In ya bata igiya uku, igiya uku. To ashe ma mata su ma za su iya rantsuwa da saki kenan. Mace ce aka mallaka mata saki, yana hannunta. Ita kuma sai ta yi rantsuwa, ta ce wallahi in abu bai faru ba kaza, wallahi ma na saki kaina, misali. To ba a son wannan, me yasa? To ko namiji ma in shi ne ba a so ya rantsuwa, yana tare da abokan shi suna wani abu, yana so ya rantsuwa ya ce wallahi in kaza bai faru ba ko in kaza ya faru, na rantse na saki matata, misali, ya ce misali. Kada fa kuma ku rikodin ku je wani ya je ce na saki matata, misali ne. Domin shi saki ba wasa da shi, wasan shi da gaskiyan shi da duk yana yi. Ba a son mutum na rantsuwa da saki. Sannan wa intiharil muslim, musulmi ba a son kai intihar, shine kamar tsawa. Tsawa ba su kai musulmi. To balle robbery, balle zagi. Wa ihanatihi, da wulaƙanta musulmi. Kaga musulmi ko gurgu ko bebe ko makaho, don wani abu da Allah ya jarabe shi da shi, ka wulaƙanta shi, wannan haramun ne. Bai kamata ka wulaƙanta musulmi ba. Wasabbihi, bai kamata ka zagi musulmi ba, zagi ma bai kamata ba, zagi. Sibabul muslim fusuq, fasikanci ne. Wa takhwifihi fi ghairi haqqillah, da tsoratar da shi a cikin wani abu da ba haƙƙin Allah ba. Tsoratar da shi ma, firgitar da shi ba bai kamata kai ba. Yau don Allah da muna zaune tsakaninmu ba muguwan magana, ba zagi, ba habaici, babu komai, duka muna zaune 'yan uwa, sai magana alheri kawai, ya ƙasanmu za ta zama? Ai da mun ji daɗin duniya kafin lahira. Saboda haka mu kama harshenmu, mu tsare harshe. Har dai mata kun san an san ko maza sun je suna sun san mata da abin da ake kira tsegumi. Me tsegumi? Waye za ta muna defining me tsegumi? Hajiya, ba wata babba da za ta gaya mana me tsegumi? Eh, me suka ce?
Ƙananun maganganu.
Tsegumi shine ƙananun maganganu ko? Amma ƙananun maganganu na masalan a Allah in an zauna a dinga yin tasbihi, a dinga sadaka, shine? Ashe ba ƙanana ba ne. Tsegumi, a kin ga wance, kai, kin ga wanki ta cika kaza, fi sabilillahi me ta miki? Ka ga mutum kawai ka tsane shi. Amma wata rana ta ce wallahi ni dai wannan na tsane ta. A'a, ke kika yi ta? Ke kika kawo ta? Ki tsani mutum kawai. Wancan ta cika kaza, ta cika kauɗi, ta cika tsegumi. To musulmi bayan wannan. Kuma in ka ji ana yi, ka hana. Za mu zo kan shi, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kakka ji ana yin wani abu ka ce kuma ka shiru, a ka ce ku suturta ta. Kuma kullum ka neman ma mutum uzuri. In kuma abu ne hakika yana yi mara kyau, sai kuma ku musu nasiha: wance, kin ga abun nan da kike baya da kyau, wance ki bar wannan abu, wance kaza. To wannan kuma duk lada kuke samu. To ashe mutum ya tsare harshe. To na biyu shine ya ce wa yajibu alaihi hifdhi basrihi an an-nazari ila al-haram. Ido, shi yasa Allah ya muna maya abin da ke kulle ido, wato ajfan. Me kuke kiran wannan abun nan ɗin nan? Gira? A ba gira ba, fata ido. Fata ido hijabi ne. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. غض البصر.
Yani hifz basrihi anin nazari ila haram. Idon nan fa za a yi tambaya game da shi. Don abin da kake kallo, ka rage kallo, ka bar kallon abu da ke haramun. Wala yahillu lahu an yanzura ila muslim bi nadrati tu'dhihi. Bai halatta ya kalli musulmi da kallon da zai cutar da shi, ya harari mutum. Hararin musulmi ma la yahillu harara, illa an yakuna fasiqan fa yajibu hijranahu, sai dai fasiki ne shi kuma ba wai hararin shi za ku yi ba, hijranahu. Mace ce an santa tana fasikanci, tana tabarruji, an yi mata nasiha, an yi mata nasiha, ta ƙi ji, ba ta sa hijabi in za ta fita, ta lafta turare, ta tsaya tana shiga motan mutane, tana abubuwa dai na almubazzar na fasikanci. A sai a mata magana, ke ɗiyar wane ne, bai kamata da ke ba wannan hali kiya ta ƙi, to hijira na sai hijira daga gare ta, ba maganan abokantaka. Domin wanda ya abokantaka da fasiki, a hankali a hankali, tun yana ganin shi bai son fasikancin, in yi abota da shi nan gaba kuma zai zo shi ma shiga. Allah kiyaye. To wajibu alaihi hifzu jami'i jawarihi mastata'a. To haka kuma ba ido kadai ba, da hannu da kafa da jikin shi duka ya tsare shi, kada ya yi iyakan yadda zai iya. Mutum ya yi ƙoƙari ya tsare jikin shi, ya tsare har tunanin shi ma, ya tsare yadda zai iya. Wa an yuhibbu lillahi wa yabghada lahu. In kuma ka so abu, ka so don Allah. In kuma ka yi hushi, ka yi hushi don Allah. Kada ka yi hushi, kada ki hushi da mace, a wannan wallahi kaga lokacin sunanta bata kira ni ba, lokacin aurenta bata kira ki ba, zai wallahi ta mance ne, ko zai yi bata da abin da za ta dafa mai yawa, ba ta iya kiran kowa, dole ta dan zaɓi wanda za ta kira, sai kuma wurin zaɓen kuma ta mance da ke. Mutum bai mantuwa, mutum na mantuwa mana. A'a, ai ni ma ba zan je ba, an yi muna mutuwa ba ta zo gaisuwa ba, su ni ma ba zan je ba. Me la, in kai hushi, kai hushi don Allah. In ka so, ka so don Allah. An yuhibba lillahi, ka so don Allah. Kakka so abu wai dan ya wane ko wance tana nuna mun ƙauna, amma kuma fasika ce ko fasiki yana nuna mun ƙauna, sai ka ce ina son shi don ƙaunar da yake nuna mun. Kun ga wannan ba don Allah ba ne. Duk abin da za ka so, ka so shi don Allah. Duk abin da za ka ƙi, ka ƙi shi don Allah. To wannan shi ne rayuwar mumini. Wa yarda lahu, haka nan kuma ka yarda don Allah. Wa yaghdaba lahu, kuma ka yi hushi don Allah. Wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, sannan kuma ka yi umarni da ma'rufi da munkar. Kun ga mata yawanci in kuna zaune an samu, kun san kullun cikin mata kamar yadda maza haka, akwai wasu sarsarun. Sarsar shine bai tsayawa a magana, shi ma baya da kyau. Ai an san mutum na da abubuwa kai, amma ka yinka rage magana, domin wannan magana shi ta yi yawa, ƙarya sai ta shigo. To irin wannan ana zaune sai wata mata ta dinga labari, ta dinga abubuwa na ƙarerake, sai sauran matan don kada su ɓata mata rai sai su yi shiru su yi ta ji. Sai bayan ta tafi sai kaga suna cewa kin ji abin da ta ce, maƙaryaciya. A to da tunanin me yasa da take ƙaryan baki ce a ke ba haka yake ba, ga yanda yake. Kun fahimta? Amru bil ma'ruf, lokacin da ake barna ku yinka magana. Kun ga mace tana fita ba shiri, ba ta rufe jikinta, ba ta sa hijabi, ku gaya mata, wance ki yi kaza. Shi ne amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. To musulmi dole sai ya zama yana yi wannan babin, kamar an bar mata a baya. Duk inda kuka ji ana yin abu munkar, in kuma mutum ya maka musu, sai a ce to a koma littafi, me Allah ya ce, me manzon shi Allah ya ce. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Domin wani lokacin abun addini ne za ta yi miki musu a koma A tambayi masana, was'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Amma dole sai amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Allah ya taimake mu. Wa yahrumu alaihi al-kadhib, ya haramta mutum yayi ƙarya, wal ghiba wan namima. A fara da ƙarya. Harshen kaɗin nan in ya faɗi abu ya zama sadiqan, komai ya faɗa ya faɗi gaskiya, kada ya ƙago ƙarya ya lafta. Ba a son mutum mai ƙarya. In mutum na yawan ƙarya ma har za a zo a rubuta wurin Allah kazzab, wanda maƙaryaci ne, wanda kuma aka rubuta wurin Allah cewa maƙaryaci ne ya gama yawo. Kuma an tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa musulmi na iya kaza, ce zai yi shaidan ya rinjaye shi yayi, zai iya kaza, eh zai yi shaidan ya rinjaye shi yayi, amma ƙarya fa ya ce a musulmi baya ƙarya. Shi yasa kullum bakin ka ya faɗi gaskiya yanda abu ya faru. Kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin. Kullum da gaskiya, ko da wannan gaskiyan bata maka daɗi ba, ko yan uwanka ko mahaifanka, ka faɗi gaskiya, kada ka yi ƙarya, kada ka yadda ka yi ƙarya. Wal giba shine giba, ka ci naman mutum. Ina wurin da yake sharhin nan ya ce wannan da ke cikin tsakiya shine abin nan ɗin matanin, shine ya ce wa yahrumu alaihi alkadhib wal ghiba wan namima. Alkadhib huwa ikhbaru an shay ala khilafi ma huwa alaihi. Me ƙarya? Ka faɗi labarin da abin da ba haka yake ba. Wa huwa min kaba'ir dhunub, yana cikin manya-manyan zunubai, li qawlihi ta'ala ala la'anatullahi ala alkadhibin. Ala, wato ku saurafa, la'ana Allah tana kan makaryata. Wa min alamatin nifaq, kuma yana daga cikin alamomi na munafunci, domin Annabi alaihi salatu wasalam ya ce alamatun nifaq thalath, alaman munafunci guda uku ne. Shine ya ce idza haddatha kadhab, in yi magana yakan yi ƙarya. Wa huwa min afatil lisan, yana daga cikin cututtukan harshe. Alladhi yuridu sahibuhu alwarid, wanda ke kai mutum wato jahannama. Fa fil athar, akwai wani an ruwaito daga Umar bin Khattab, dakhala ala Abi Bakr Siddiq fara'ahu yajzibu lisanuhu. Wannan an ruwaito ne cewa Annabi Umar ya je ya shiga wurin Abubakar, sai ga yana jan harshen shi. Fa qala lahu ma hadha? Fa qala innahu awradani mawarid. Yace a wannan harshen ya kai ni wuraren da ake ba su aje. To shine al-kadhib. To da yace wa qawluhu wal ghiba. To me ghiba? Wa hiya an yaqula fi ghayrihi ma yakrahu, ay min sha'nihi dhalika. Fa kharaja ma idha kana al-insan yakrahu an yadhkura bi ta'atin illa anna hadha madh. Me ghiba? Ghiba shine ka yi magana fi ghairihi, game da wani, ma ya karahu, abinda shi wannan baya son a faɗa ka faɗa, shine algiba. Ita kuma annamimanci shine ka ɗauko labarin wani ka gaya ma wani, shine annamimanci. La yadkhulul janna almannan. Mace ce za ta je wurin wani, ta ji labari a wani wuri, a wani gida, ta ɗauko wannan labari kuma ta je ta kai shi wani wuri, ta haɗa tsakanin mutane suna faɗa. To wannan shi ma haramun ne, bai halatta mutum ya yi wayannan abubuwa in shi musulmi ne. Ya je wani gida ya ɗauko labari ya kai wancan gida, ya kai wannan, ya zo ya haɗa faɗa tsakanin mutane, annamimanci. Kuma wannan annamimanci tsakanin maza da mata, ina son tambaye ku fi sabilillahi, zan ji ko kun gane darasi, za ku yi ƙarya ko za ku yi gaskiya? Tsakanin maza da mata waye suka fi yin annamimanci? Kun yi wa kanku hukunci.
Kun ga maza ba su cika damuwa da labarin mutane ba, amma mata fa. Saboda haka tunda kun sani, don Allah a bashi a ban namimanci. Duk inda ka ji labari, bashi a nan. Sai dai wani abu ne ya shafi wani, ko kuma maganar alheri ce. Oh, wancan aya za a mata aure, kai, to Allah ya sa albarka, Allah ya ba su dacewa. Shi wannan alheri ne, wancan za a mata aure. Amma kin ji wancan wai wani za ta aura? Ka lalle za mu gala, za mu ji abu. Wannan ne maimanci. Me ya dame ki? Saboda haka ku bar anamimanci. Wal kibir, girman kai. Tsakanin maza da mata, wa ya fi girman kai? Girman kai kawai, wata wai ta yi kwalliya, tana ji da kanta kamar za ta lotsa ƙasa, ba ta magana da kowa, ta riga da tana hararen mutane ma, ba sallama. Ko ma ka mata sallama, salamu alaikum, alaikum salam. Haba, haba, ina za ki kai kanki? Ƙarshen ki fa kabari. Wala tamshi fil rahan. Akwai yawan girman kai da khuyala da kuma ji da kai. Kai ya zaka ji da kanka? Hakan ka ɗaga ma mutane kai. Kuma kun ga mun wuce an ce ba a son wulaƙanta mumuni. Wal ujb, ujb mutum ka ba kan shi sha'awa, in ka ba kan shi sha'awa, yana ganin komai kamilalle ne. Riya, riya kuma in ana cikin mutane yana son ya nuna shi salihi ne, ko ibada, ko wani abu na nuna addini yadda bai dace ba. Kun ga abin da nake tsoro, kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin sallah a gida ya fi falala a kan yin ta a masallaci, sai dai sallan farilla ga maza. Yin sallah a gida, yake ga maza, ya fi falala a gidajenku a kan masallaci, illal farida, sai dai sallan farilla. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sallolin da ke har magariba in zai shiga gida ya yi nafila, bai ta a nan a masallaci. Amma mu matsalar mun zo karatu ko mun zo wani abu, to wannan lalura yasa ba za a je gida wai ka yi nafila ka dawo ba, sai ka yi a masallaci. Maza ke magana, yin sallar nafila a gida ya fi falala a kan masallaci. Maza. Su fa mata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta yi sallah a cikin ɗakin ƙure, me kuke kiran ɗakin cikin ƙuryar ɗaki, ya fi falala a kan ta yi bakin gida. Misali, tana da ɗaki ga falo ko? Macen da ta ɗauki ɗakinta da take bacci nan ne ta sa kafet ɗinta tana sallolinta, ya fi akan ta ɗauko kafet ta saka a falo. Ya fi falala. Amma duk da haka ba a hana mata su je masallaci a yi sallan farilla da su ba, bai hana ba. To amma nafila fa, yadda mata ke yawan fitowa suna zuwa salloli, har mace a dinga cewa, a ka wanda fa, wancan fa kullum da mu ake sallan nafila, wance fa, ko in kin dawo kowa ya sani, ai ga kafet ɗin kin zo, kowa ya san kin je sallan nafila, yau kina sallan dare. Shine wannan menene? Wannan riya ne. Sallah kina yi ne don Allah ya gani, yarda da ke, ba kina yi don mutane su gani su ce eh kina sallah ba. Saboda haka ku tsaya ku yi ibada da ikhlasi a gida tsakaninku, ba mai ganin ku sai Allah. Ita ce Allah sallar da Allah ke so, ba sallar da za a gani ba. A to yau za ki je? A ba za mu je ba. A yau zan yi kaza, to bari to gobe za mu je. Me wannan abu? Ba a son riya addini.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aghna shuraka, wanda kai riya ka haɗa Allah da wani. Generator ne ko me?
Sun kunna inverter.
Na tsaya kan riya ɗin nan domin riya ba abin da ke ɓata ma mutane ibada kamar riya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ya fi muna tsoro shine ashirkul khafi, wato shirki wanda ke ɓoye, al'asgar wanda fi karanci, shine mutum ya zo yana inganta sallar shi don wani na kallo. Allah yake bauta, Allah yake masalla, amma kuma wurin yin ta sai yana inganta ta don ya ga mutane na kallon shi. To kun ga kenan ya haɗa a sallar shi Allah, yardar da Allah kuma da yardar da mutane. Sai Allah ya ce ba na son sallar nan, na bar ma wa'yancan da kake so su ce ka iya. Shi yasa ku kiyayi riya, ku kiyayi riya. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man samma'a sumi'a bihi, duk wanda ya yi dan a ce, dan a ji, dan a gani, shi ma Allah zai yi, zai rama. Wanda ya ibada dan mutane su gani, to Allah zai rama. Kun san da Allah yake ramawa? Yanda Allah ke rama shine ba ka yi dan wani su gani ba, a ce ka iya, ko a ce kai malami, ko a ce kai mai kyauta, ko a ce kai mujahidi, ko a ce kai masha Allahu saliha, ba dan Allah, dan mutane su gani. To haka Allah zai rama ran tashin kiyama. Ta yaya Allah ke ramawa? Zai ce to kin yi aiki mai kyau kuma an karɓi aikinki, kuma za a saki aljanna a gaban mutane. Kowa zai ci a wance ta ci nasara tunda me Allah ya karɓi ibadar ta, za a sa ta aljanna. Amma an jefa ta sai ta ga wuta ne. Wurin mutane ta shiga me? Aljanna. Amma da gaske fa wuta. Ba Allah ya rama ba? Ba mutane sun ce ke yar aljanna ba ce, amma kina can kina konewa? Kamar yadda a duniya kana yin abu don mutane su ce. Saboda haka ku kiyaye riya. Ba abin da ke lalata ma mutane aiki kamar riya. Kuma in akwai ikhlas, aiki ɗan kaɗan ya ishe ka. Ka yi iyakan wanda za ka yi lillahi. Shi yasa Allah ya ce ma Bani Isra'il da ahlul kitab, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yutu az-zakata wa dhalika dinul qayyim. Su yi sallah, su ba da zakka, amma su yi ikhlas wurin ibada. Saboda ka ibada ka ta yi, ka yi ta liwajhillahi, fuskan Allah kawai zaka nema wurin ibada. Kakki yadda a yi dan a ce kina yi, domin in kin ce dan a ce ne, to Allah zai rama ran tashin kiyama. Allah tsare mu daga riya. Wasum'a shine kai dan a ce. Wal hasad, hasada tsakanin maza da mata, wa fi hasada? A'a, ya duk negative negative za ce mata. To kyauta tsakanin maza da mata, wa fi kyauta? Gaskiya fa aka ce mun zo wurin gaskiya ne fa yau. Suwa suka fi sadaka? Na yadda, na yadda. Wata rana ina kallon wani mai bara. Ina ganin wani mai bara, ina gidan sama ne a Makka ne. To ya tsaya a wurin hanya, duk mai wucewa, na lura wallahi zaka ga mace ba wani abu take da shi ba, ɗan riyal haka, ɗan abun nan. Duk masu wucewa yawanci sai shiga ta ga mai bara sai ta bashi. Amma namijin fa yana ci hankalin shi na wani wuri, su ta wucewa ba sa taimako. Gaskiya ne, kuma sun fi tausayi. To kun ga da sadakan nan za ta ceci mata da yawa daga wutar jahannama. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yinka yawan sadaka domin za ta kare ku daga wuta. To Allah ya taimake mu. Saboda haka hasada, a bar hasada. Me hasada? Ka ga wani abu na ni'ima a wurin mutum sai ranka ya ɓaci, sai na kana fatan ma da abun ya gushe mishi.
Kin ga wata masalan abokiyarki mijinta ya siyo mata mota, kai, sai zuciyarki ta ɓaci. Kai, da ma dai motar nan kawai ma an yi accident ma kawai ta, ko an zo an sace ta ma kawai. A'a, to me haka? Ba Allah ya bata ba? To ba a son hasada, amma ana so abin da ake kira gibta. Gibta shine kin ga abokiyarki mijinta ya siyo mata mota, sai ke ma kin ga fata, ya Allah, ni ma da Allah ya sa ni ma mijina ya siyo min mota. Kin ga ba hasada kike mata ba, ke ma kina fatan abin da Allah ya ba waccan, ke ma me Allah ya baka. Kun ga kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqan qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika da'a Zakariya rabbahu rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba. Zakariya kullum ya zo ga Maryam sai ga kayan itace a wurinta. A'a, da ina yake ci wannan? Allah ya azurta ni. To shi ma da ya ga Allah ya azurta Maryam alayhi salam, hunalika a wurin shi ma da ya ga alherin wani sai ce ni ma Allah ka ba ni da daman shi da yake so. To haka ake so, in ka ga alherin wurin wani, kai kuma Allah nan da ya bashi ka roƙi Allah ya baka. Amma ka ga alherin wani ka ji ranka ya ɓaci, ba kai ka bashi ba. Ko ka ji wani ya samu promotion ka mai hasada, kana son wannan ni'ima ta gushe. Ko ki ji wani wata ta haihu lafiya lau, kai, da ma operation aka mata. Wannan me yasa? Me yasa? Kullum kun ka fatan alheri. Saboda haka mun bakku da wannan littafi, ku rinka bin shi kalma kalma don ku fahimce shi. Wanda ya fahimce shi, kun ga abin da muka karanta yanzu nan, da za ka ɗauko ayoyin Kur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da maganan manya-manyan malamai akan abin da muka karanta yau, aka dunkule maka shi cikin minti 30 an koya maka. Da an ce sai ka ɗauko shi daga cikin Kur'ani, sai ka ɗauko daga hadisai, sai ka ɗauko, to yaushe ka ƙara karanta Kur'anin balle ka yi go maganan ƙarya ko maganan giba, annamima? Yaushe ka ƙara karanta hadisai kutubu sitta balle ka ɗauko hukuncin? Amma duk malamai sun muku, sun zo sun tsara su, kawai ku karanta, ku fahimta, ku aikata. Kun ga sauƙaƙe muku ko? To haka fikihu yake. Haka za a koya muku yadda ake sallah, tun dai tsarki, yadda kuke tsarki, yadda ake sallah, in sallaka ta ɓaci ya za ka gyara sallaka, yadda ake fitar da zakka, yadda ake yin haji, yadda ake azumi, me ke gyara azumi, me ke ɓata azumi, duk an tantance an kawo maka. Sai kawai ka ce a'a, wai kai sai ka koma cikin wayancan littattafan za ka ɗauko. Kai ba malami ba ne. Sai malamai kaɗai ke iya bincike cikin Kur'ani, sai malamai kaɗai ke iya bincike cikin hadisai, sai malamai kaɗai ke iya bincike cikin maganan magabata. Saboda haka ku me naku shine wannan littattafan da magabata suka koya mana addini, mu riƙe shi, babu kuskure a ciki. In kaga wani abu sai dai bambancin ra'ayi. Saboda haka mu riƙe fikihu. Insha Allah, Allah ya kai mu shekara mai zuwa, za mu yi muku jarabawa. Daga hannu kawai za a yi a tambaya. In wadda ta bada ansa, in ta bada ansa na farko, sai a ce ga tambaya ta biyu. In ta bada ansa, sai a ce ga tambaya ta uku. Ta uku ta faɗi, sai a ce zauna, wata ta tashi. A yi mata ta ɗaya, ta bada ansa eh. Na biyu ta bada ansa eh. Na uku ta bada ansa eh. Na hudu haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, har dai aka ƙure littafi. Masha Allah, wannan za ta samu babbar kyauta. Saboda haka ga littafi nan na ba muku, wanda ba ta da shi ta saya. Naira nawa yake? Naira 300 yake. Wani lokaci a wurin tsegumin nan da kuka ce mata na yi fa, ku ne kuka ce wata za ta kashe 1,000 tana labari, ko ba za ta baka? To 1,000 littafi nawa zai saya? Sannan kuma Wanda bata da shi, wata fakiriya ce, ku saya ku bata. Ku ci gaba da wannan karatu. Allah ya taimake ku. To ga tambayoyi.
To, insha Allah. A takbir. To alhamdulillah, mun gode ma malam da wannan karatu da ya yi, wanda bai taɓa mana irin wannan ba, kuma gaskiya mun yi farin ciki, mun ji daɗi, kuma za mu so a ce a ci gaba. Idan ba ku mance ba, a cikin malaman da suka zo nan wani ya yi wannan magana cewa ya kamata a ce yanzu a dinga zuwa da littafi ne. Malam Abdulkadir Sale Kazaure ko? Malamin da Jama'atu Izalatul Biɗa ta turo Kaduna ya yi wannan maganan da ya zo wancan satin.
Haka.
Cewa ya kamata a samu wani littafi, har ya ce ko Akhdari ko Kitabu Tauhid a sa ana karantar da ku, ba a dinga maudu'i na wa'azi haka ba. To muna fatan gashi malam ya fara ɗabbaƙawa, kuma malam, shugabannin wannan tafiya mata sun ce in nema alfarma wai in zai yi malam a basu wani rana a ci gaba da karatun nan, ko da a wata, don muna karatun wata-wata sau ɗaya. Duk da dai malam muna so a yi musu nasiha, da azumi suke zuwa, bayan sallah kuma ba sa zuwa. To amma dai muna ta ƙoƙari, sun ce inda lokaci malam a ba su ko da sau ɗaya ne ko a wata ko sati 2 a dinga musu karatu.
Eh, to ya danganta daga yanayi.
Na'am.
In yanayi ya ba, ya danganta daga yanayi, domin kun san ayyuka da yawa. Kuma wannan ilimin ai duka malami da kuka sani ya san shi. Saboda haka ba laifi dai kafin shekara ta zo, wani lokaci haka jifa-jifa a yi.
Na'am.
Amma ba zan iya cewa alkawalin kowane wata ba gaskiya, domin tafiya za ta iya kama ni, kuma ga abubuwa dai da yawa a kai. Amma dai insha Allah nan jifa-jifa za a iya zuwa a sake yin wani wa'azi insha Allah.
To alhamdulillah. Sannan wani bawan Allah a waje malam yake cewa yana duk da ya ji kayanki, amma ya ba da shawara wannan littattafan a duba dattawa masu shekaru a basu, su kuma 'yan mata masu ƙarfi, wato matasa, akwai application na Akhdari suna iya downloading, ko mu ma a WhatsApp za a iya downloading a tuttura musu. Wannan dai shawara ne ya bada, ba mu san me malam zai ce ba.
Me shawarar tashi cewa a ba me?
Masu shekaru takardar, sauran kuma su yi downloading application.
A to ai mun ce kowane biyar, kowane biyar a basu ɗaya ko? In an ƙare su tsakanin su, su ce wancan ta fi cancanta a bata tsakanin su, ai wa amruhum shura bainahum, su duk abin da suka yanke.
To alhamdulillah. To wannan take cewa, Allah muke roƙo ya saka wa malam da alkhairi. A ƙarƙashin wannan karatu zan yi amfani da wannan dama roƙi malam da su jawo hankalin shugabannin islamiyu ɓangaren firamare da su dawo da karatun Akhdari a cikin tsarin karatun fiƙihu.
Haka.
Saɓanin cire shi da aka yi aka kawo wani tsari daban. Allah ya sa mu dace. Malam, wannan an daɗe ana ta maganganu.
Haka.
An tattambayi malamai kuma su ma dai sun nuna bai dace cire shi ɗin ba.
Haka.
Suna so malam ya ɗan kira ga shugabannin islamiyoyin nan.
Wato yana da kyau mutane su tsaya akan fiƙihun magabata, domin shi ma Al-Akhdari ba wai fiƙihun shi bane, shi ma ya ɗauka ne daga littattafan magabata, ana yi, ana yi har aka yi Madina. Bai kamata su ɗauko wani sabon littafi ba, domin akwai bambancin mazhabobi, a tsinto can, a tsinto can, a zo a ruɗa mutane, al'umma. Ya kamata mu yi tafiya, tafiyan mu ɗaya, ya zama fiƙihu da ibadan mu, domin in ibada ta bambanta sai kaga ana ta rigima, ana rikici kan wani matsala ya ƙarama wanda yake bambancin mazhab ya kawo shi. To Allah ya taimake mu.
To alhamdulillah, wannan take cewa tambayan ta malam, tana da saurin kuka. Idan yaranta suka ɓata mata rai sai ta zubar da hawaye. To menene hukuncin hawayen a wajensu? Sannan uban yaran na rabu da shi tsawon lokaci, ya ɓata mun sosai, kuma shi bai taɓa neman yafiya ba. Sai wasu daga cikin yaransa na yafe, suka nemi na yafe masu saboda Allah. Ni ma na yafe, don Allah yafe mun waɗansu kurakurai na. To meye matsayin wannan? Sannan ta ce daga ƙarshe ga dadduma ta ba malam ya mata addu'a, insha Allah.
To na Allah ya saka da alheri. To yawan kuka inda dan Kuka ne na mutum na tsoron zunuban shi, ko kuka ne na tsoron Allah? Wannan abu ne wanda ake so. Annabi Ibrahim an ce la'awwahu, mai yawan kuka ne Annabi Ibrahim in ya tuno da al'amari. Saboda haka hali ne mai kyau, amma kada ya zama kuma ya wuce haddi. Kamar yadda ta ce in yaranta sun ɓata mata rai takan yi kuka, tana kukan cewa sun yi abin da bai dace ba ne, koko tana kukan haushinsu ne, ban san abin da ke. Amma niyyar mutum in dai kuka ne na tsoron Allah da kuma neman shiryan 'ya'yanta, to wannan kuka ne mai kyau. Sai dai kuma tarbiyyar yaro fa bai kamata kullum kawai su dinga ganin tana zubar da hawaye ba, domin su samu ƙarfin ran iya wato tarbiyyantar da su da tsawata musu. Domin yaro wani lokaci sai an tsawata mishi, amma in ya girma ne shi kuma wannan kuka yana tasiri, don ba wanda ke so ya ga mahaifin shi na kuka. Abun ya fi tasiri a zuciya in babba ne. Amma ɗan ƙaramin yaro ne kuma, to wannan kar shaiɗan ya ce ya ga cewa maman shi bata da ƙarfin zuciya, bata iya hana shi abu, ya ci gaba da abin da yake yi. Shi kuma mijinta da ta gafarta mishi, ita ma Allah ya gafarta mata. Dole mu yi haƙuri da juna. Allah ya ce wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Dole ka rinka yafe wa mutane. Mutum fa ɗan tara ne, bai cika goma. Duk yadda kake da mutane sai sun saba. Bahaushe na cewa tsakanin harshe da haƙori ma ana saba ko? To mu yi haƙuri da juna, mu gafarta ma juna. In kana da matsala, har dai mace tana da matsala da mijinta, kar ta yi shiru. Akwai abin da ake kira lisanul maqal da lisanul hal. Yawanci mata in suna da matsala har dai da mazajensu, wai su suna son mijin ya gane bilisanil hal, wato daga hali, daga yadda take mishi mu'amala, wai ya gane ya mata, ya saba mata daga hali. Haba, namiji ba haka yake ba. Namiji tunanin shi ƙarami ne. Dan ya shigo kawai kin wani ɓata fuska, kin wani juya can, shi duk ma bai kula ma kin wannan abun ba. Namiji abin da ke so lisanul maqal: wane, zauna mu yi magana, kaga kaza da kaza ka saba mu, magana. Wane kai kaza, wane kaza, magana. To ta magana ne ke jawo hankalin mutum. Saboda haka a riƙa ƙoƙari ana zaunawa ana bayani, kada a ce a'a za a canja ma mutum wai shi da kanshi ya gane. Ba wanda san gaibu sai Allah. To ana yin haka insha Allah za ki ga abubuwa da yawa. Wani lokaci in ka ji ta'awili da tafsirin mutum me yasa ya maka wani abu, kuma maimakon ma ka ji haushin shi, sai kuma ka zo ma kana jin tausayin shi. Saboda haka mu ci gaba da taimakawa juna, muna yafe wa juna, muna ma juna addu'a ta alheri. Allah ya taimaka.
To alhamdulillahi, akwai tambayoyi amma muna ba da haƙuri saboda kun san a tsarin rufe karatukan nan malam yana da abu biyu da zai yi a masallaci insha Allah wanda zan yi bayani. Saboda haka idan mun zo karatun goron sallah wanda za mu yi Lahadi ta sama insha Allah, yau Lahadi ko?
Eh.
To Lahadi ta sama insha Allah, Lahadi mai zuwa ana cikin hidiman sallah ko in Allah ya kai mu, to ta sama sati 2 kenan insha Allah za mu zo za mu yi wa'azin goron sallah kamar yadda duk shekara muke yi, insha Allah za a karanta. So abu biyu ya rage yanzu. Akwai ɗan uwanmu da suke itikafi wanda dama malam ya saba duk shekara idan ya zo nan yakan ɗan yi musu nasiha na minti 10. Na san yanzu sun shirya ko kuma za su shirya, malam zai je wurinsu. Sannan 'yan agaji kamar yadda aka saba sukan yi ma malam parade insha Allah, shi ma za su shirya yanzu. So ina so da Allah ya haƙuri, kowa ta zauna inda take, malam zai je wurin maza 'yan itikafi. Idan 'yan agaji kuma sun shirya za ku ɗan fita waje kamar yadda aka saba, sannan malam ya zo ya ga parade. Kuma insha Allah za a yi a taƙaice saboda ba mu da lokaci. Muna ma malam godiya, Allah ya saka ma malam da alkhairi.
Alhamdulillah.
Kuma muna yau sai malam wannan yaron na mance Wanda yake da wannan lalura.
Wannan yana
Ya ce yana son ka, ya ta neman yadda zai ganka da daɗewa.
A'a, da kai accident, kai accident, ina uwayenka?
Maman shi ba.
Ina uwayenka?
Eh?
Ina uwayenka, ina take?
Mata ce.
To ai wannan Wannan kan gani ana iya gyara maka kafan nan asibiti.
Ga maman shi.
Kun ta zo asibiti?
Ina maman take?
Ina maman shi?
Ki zo mana.
A'a, bari kai, bari, ba komai. Na gode, na gode.
To.
Sarki. Allah warkar da kai. Ka gane, ana iya gyara kafan nan. Ana iyawa, ka gane?
Allah sarki, kun ga wai har kuɗi ya zo da shi ya ba malam sadaka.
Allah Ya ka gani.
Sarki.
Wato wannan ban san kun kai shi asibitin Dala na kashi? Ina mahaifiyar shi take? Kun kai shi asibitin Dala? Nan 44 kawai kun kai shi Dala ba? Eh? Ok, to ki samu da Allah kwaɗa ta da Murtala. Mu ga yadda za a je Dala, domin tunda abin nan ne, contraction ne, za a iya mata, za a iya gyara mai kafa insha Allah. Eh, a haɗa ta da
Insha Allah. To, muna ma malam godiya kan wannan ɗawainiya, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah. A ba ni bane ba, fito da ita ba.
Yadda za a same shi malam, Allah ya
To bari mu yi addu'a. A yi addu'a ko?
Eh, to malam.
To mu yi addu'a gaba ɗaya.
Allah Kowa ta zauna, in malam ya fita ku zauna, zai je wurin itikafi.
To ku karanta Fatiha.
A zauna mana don Allah.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن، وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذريتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.